Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine nasiha ta biyu wanda na yi ta bayan ta farko zuwa ga 'yan uwa wanda suke 'yan Tijjaniya. A bidiyo na farko na yi wasu bayanai muhimmai wanda sanannen bayani ne wajen wayanda suka bibiyi wannan karatu a kan batun haɗin kai tsakanin sunna ko salafiya da Tijjaniya, ko in ce izala da ɗariƙa, dukkan ka faɗa ɗaya ne. Haka abin da ya shafi haɗin kai a yaƙi wayanda suke da aƙidan zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wayanda suke da aƙidan zagin matan manzon Allah da sahabbansa duka. To a yayin da wasu suke ta martanin cewa wannan haɗin kan sam ba zai yiwu ba, tare da mayar da maganganu masu zafi kan cewa duk da galibi wanda suke wannan maganganun jahilai ne, amma mun san abin da ya sa suke irin wannan maganganun, koyar da su wannan tarbiyya a kai. In ba da an koyar da su ba za su yi irin wayannan maganganun ba. An ɗora su ne kan adawa da sunna da salafiyya. Adawar da suke da mu 'yan salafiyya bai kai adawar da suke da Kiristoci da Yahudawa ba, bare kuma a ce 'yan Shi'a. Hasali sun ce gwara 'yan Shi'a da mu, duk da sun faɗa a baya gwara su Kiristocin da mu. Wannan kuma abu ne wanda yake rubutacce ne cikin littafansu. Duk da wasu na ganin cewa tunanin da muka yi na batun maganan su zo a haɗa kai tunani ne kamar muna neman taimakon su, wannan ba haka ba ne. Babu wani taimako da muke nema daga wajen ku, duk inda muke ba inda muke neman taimako da ya wuce wajen Allah. Saboda Allah da kanshi ya faɗa, in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya baku nasara ba wanda ya isa yi galaba a kanku. Kuma Allah ya faɗa wani aya, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Batun maganan ku zo mu haɗa kai ana magana ne na taimaka muku, ba mu kuke so ku taimaka mu ba. Domin ana magana ne ku zo ku taimaka ma mutuncin Annabi da iyalan gidansa da sahabbansa. Idan ka zo ka yi wannan, to kar kai tunanin ka taimaka mana ne, kanka ka taimaka ma, domin alherin kanka zai koma. In ka kuma kai ƙememe ka juya, to wannan matsalar ka ce. Amma muna tabbatar maka akwai ranan da wa yawma yu'addu zalimu ala yadayhi yana nan zuwa. Ranan da mutum zai zo ce ya laitani lam attakhiz fulanan khalila yana nan zuwa. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani yana nan zuwa. To irin wayannan bayanan muke yi ba don kuma saboda mu gudu tare mu tsira tare. Amma wasu sun ɗauke ta da wata manufa. Daga cikin dalilan da sa suke faɗin haka ba za su haɗa kai da mu ba, ba wai dalili ne da suke da madogara a kai ba. Dalilin su na farko, wasu suna martanin cewa ai mu ɓarnan mu ma ta fi ta 'yan Shi'a. Me dalilin su? Duk da dai dalilin su a indirect, akwai directly akwai indirectly. A indirect dan ana taɓa shehunan su ne. Indirect dan ana taɓa shehunan su ne. Directly kuma suna fakewa da wasu abubuwa ne dan su dalili akan ta, ba don kuma saboda tafiyar sunna gaskiya ta haifar musu da matsala matuka. Akwai abin mamaki mutumin da wallahi suna bani mamaki matuka irin wa'innan mutanen da suke irin wa'innan maganganun, har da za su iya faɗin wa'innan maganganu akan mu cewa gwara 'yan Shi'a da mu, tare da cewa mu mu haɗa kai ma da su lallaɓawa ne, ba dan kuma ba saboda muna amfani da usul na addini da qawaid ta shari'a, ganin wa suka fi kusa da ku, suwa suka fi takaita barna, domin akwai babin wato ainihin bara, alwala'u wal bara. Akwai wala'u wanda yake ta fuska mutlaki, shine kai adawa da mutum ta fuska ta kowace fuska, amana adawa ta mutum ta dindindin shine mutumin da ya zamanto babu alheri a tare da shi, kamar kafirar da bai da amana. Akwai wanda za ka yi adawa da shi ko kuma musulmin da za ka yi adawa da shi saboda ya ƙi shari'ar Allah. Akwai inda za ka yi kuma wala'i a bara'a da shi da wato ainihin wala'i.
Ka jibince shi ta inda ya daidai ya bi shari'ar Allah, ka yi shi a inda ya ki bin shari'ar Allah. Wannan akwai ta duk ta kasu gida wajen daga wajen uku ne. Akwai inda zaka ki mutum baki ɗaya saboda babu alheri tare da shi. Akwai inda zaka ki mutum saboda wasu sharri da yake, amma inda alheri yake zaka bi shi. Wannan a cikin musulmai akwai wanda zaka samu fasiki ne, amma kuma akwai alheransa, inda ya daidai za ka yaba mutum. Sannan akwai inda ya zamanto cewa kaga akwai alwalahu min jihatil ukhra, akwai albara'u min jihatil ukhra, wanda duka malamai sun kawo wannan kawai din wanda mu muke bin su. To amma da yake wayannan da suke irin wayar maganan galibi ana faɗin musu ne, ba zama suke su karatu ba, su ma sun shaida haka. Sai dai yan tsiraru daga cikin su ne suke dan tsaya sai karatu, kuma sun yi karatun maimakon su tsaya su karanta da mutanen su yadda ya kamata su fita daga wannan duhun jahilcin, ba za su yi haka ba, sai gwammace su fito su ta jayayya da mu. Amma abin da muke so mu faɗa musu, ku kun yi kaɗan da ku faɗa mana cewa mu sharrin mu ya fi na yan shi'a. Kun yi kaɗan saboda ku kafin zuwan sunna ku ne a ƙasan nan kuke zaune, ku kuma kuka fara da'awa, kuka karantar da mutane a ƙasan nan. A ƙasan nan ne kafin zuwan sunna, ko in ce salafiya, ko in ce izala, mutane ba su iya wankan janaba ba. Me ya hana ku karantar da su? Mutane wallahi wani ma bai san me ake ce ma janaba ba a ƙasan nan. Mutane ba su iya sallah ba. Me ya hana ku? Galibi mutane suna zaune ne kara zube. Mutane ba su san shari'o'i na addini ba, alaula ma wasu ba su iya ba, sai da sunna ta zo. Mutane da suna gidan bokaye, suna gidan tsubbu, ba su san Allah ba, sai da sunna so ta karantar da wannan. Duk wannan alheran da muka zo muka yi, muka rusa duk wani shirka da ake yi. To wannan abin da yasa kenan laifin da muka ma wasu daga cikin yan dariku kenan yasa suke jin haushin mu, suke cewa ba za su haɗa kai da mu saboda mun rushe wa'incan abubuwan da da suke ci da ita. Shi yasa akwai abin mamaki mutumin da zai fito daga cikin ɗariku ya ce wai shi Ahlus sunna suna ci da addini, bayan wa'incan abubuwan da suke ta tsabbace tsabbace tsafe tsafe. Duk wani abin da zaka samu a ƙasar nan na tsafi da ake yi, da yanke nonon mace ko al'auran mace ko al'auran namiji ko a mai karama yarinya faɗi da sunan tsafi, ka je ka bincika duk malaman da suke yin wannan ba su da alaka da sunna. Cikin nan cikin ku suke, kuma da ita muke yaƙi, yasa muka yi laifi a wajen ku. Wanda ita ce laifin mu a wajen ku, saboda muna yaƙi da wannan shirkar. Har wani zai zama ya ce su Ahlus sunna ne, dama sunan suna tutiya da ita, mun zo mun ƙwace musu ne. To akwai abin mamaki ga duk wanda zai riƙa irin wa'annan maganganu. Wannan kaman wani abin da a ce irin masu irin wa'annan maganganun kaman borin kunya ne. Ka san an ce tabarman kunya, wato ainihin wato da borin kunya ake naɗe ta. To wannan kaman tamkar borin kunya suke, saboda kowa ya san ganau ne jiyau ne akan alheran da muka zo muka kawo, wanda da babu su, mutane ba su iya tsarki muka musu muka zo muka koya musu, ba su iya wankan muka janaba muka koya musu, ba su iya sallah muka koya musu. Hijabi a ƙasan nan da ba a sawa. A ƙasan nan hijabi wannan mata ba sa sa shi. Yau ga hijabi ya mamaye ko ina. Duk sanadiyan wa karantawa Ahlus sunna. Har ku kuna da wannan magana za ku zo ku ce mana wai wai kaza kaza kaza, mu sharrin mu yafi ɗan shi'a. Wannan ita ce fa sharrin, kun san ba in ba ko wata sharri da muke da shi a wajen su, wani laifi, wannan ita ce laifin. Sannan suka zo suka faɗi, suna faɗi cewa mu abin da yasa ba su haɗa kai da mu ba, ai mu muna yin abin da yafi na yan shi'a, muna zagin iyayen annabi, muna cewa iyayen annabi suna wuta. Wanda za ka zo ka ɗauko ɗaya daga cikin su ka daba mai wuƙa wuya za ka yanka shi, ya nuna maka ƙasar guda ɗaya na wani malami ko na malam Jabir ko na malam Albani da yawan nan fitarwa zai wahala, saboda kawai sun ji ne a bakin malaman su. Matsala kuma ta iyayen manzo Allah, ka fito ka ce yan izala sun ce iyayen manzo Allah suna wuta, magana ne na jahilci, alama da yake nuna baka bincike, baka research, baka fahimtan komai. Saboda matsala ce wanda aka tattauna ta tun kafin zuwan izala, tun kafin zuwan ɗariƙa, tun kafin zuwan Tijjaniya, tun kafin zuwan wasu za su ce su salafiyya ne. Salaf na farko ma galiban su ma ba su mai da hankali akan haka ba, wannan sanannen abu ne. Matsala ce khilafiyya, matsala ce wanda aka yi saɓani a kanta, matsala ce ta hadisi da ya zo, ya za a fassara hadisin, ya za a zo a fassara hadisin a fahimce ta, shin annabi yana nufin hakikanin iyayensa ne a wannan hadisi da ya faɗa ko koya? Wasu hadisan kuma galibin su suna da rauni wanda suka faɗa haka, wanda duk wanda ya je duba cikin wato littafin nan na Imam Al-Qurtubi mai suna, ga sunan littafin ya shige mu, bari in cikin bayani zan faɗi sunan littafin, wanda ya kawo tarin hadisai a wajen wanda ya bayyana haka.
Kun ga matsalan nan da kuke yi, wannan da ake cewa muna cewa iyayen Annabi suna wuta, wannan ƙarya ne. Matsala ce ta manyan malamai wanda ba su da alaka da Tijjaniya ko kuma mai Salafiya ko a ce Izala, dan ba ma san da ita ba. Matsala ce ta musulunci baki ɗaya. Kaga wannan ba ku da wata ma abin suka ana, dan ba batun magana Izala ake akan matsalan iyayen Annabi ba. Wanda galibi mu muna tafiya ne akan cewa ma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna insha Allah. Wannan duka galibi shine ra'ayinmu, wannan ra'ayina ne, kuma galibi malaman mu wannan shine ra'ayinsu. Ma bin Kasir ma gumi yayi da bakin sa, gumi yayi da bakin sa akan haka. Akwai wanda sukan yi tawakkufi, wasu su yi gum da bakin su akan wannan matsala. Alama ce da yake mutum bai ji kanshin ilimi ba, ko kuma son zuciya ya rufe idan shi ga wanda yake irin magana ce ayin Izala suna cewa iyayen Annabi suna wuta. Ana yi shirme ne. Alama ce wanda ke faɗa wannan maganan bai ji kanshin ilimi ko yaya ne. Kuma ko ba za ku so a faɗa muku haka ba, saboda a jingina maka abin da ka san ba haka ba ne. La tarda lin nasi shay'an lasta tardahu, haka malamai suka faɗa. Wannan shine, Allah ta'ala ya samu dace. Sai matsala ta gaba da nake so in ja hankali ko wanda suke cewa mu yan Boko Haram ne saboda mun kawo hargitsi da tashin hankali a ƙasar nan, saboda kasancewar Muhammad Yusuf yayi wato ainihin ɗalibta gaban Malam Jafar. Kar ku manta, kafin zuwan Muhammad Yusuf akwai Maitatsine. Maitatsine yayi ta'addanci a ƙasar nan, ya tada hankalin mutane, yayi da'awowi kala-kala ta ɓatanci ga addinin musulunci. Shi Maitatsine da yi wannan abu wanda kowa sanannen tarihi ne, ba wanda zai ce bai san Maitatsine ba. Tun daga yara yanzu har zuwa na sama an san cewa Maitatsine gardi ne, ba cikin Izala yake ba. Daga cikin ku ya fito nan ya zauna ya karatun allo cikin ku, da lokacin ba maganan ma wani Izala dan bata yi ƙarfi ba maganan ta. Nan cikin ku ya karatu, nan cikin ku ya taso. Me yasa yanzu mu kaga mu mana adalci ba za mu ce to koma yan Tatsine ne, saboda Maitatsine gardi ne irin ku da ya taso yana karatun allo da kuma littattafai irin naku. To me yasa ba ma faɗin cewa kuma yan Tatsine ne? Saboda mun san ba haka ba ne. Da'awar shi daban, taku daban, amma ku kun san cewa da'awar mu daban, ta Muhammad Yusuf daban. Amma wallahi adawa da rashin san zaman lafiya yasa kuke jingina mana wa'innan maganganu marasa daɗi. Kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kowa ya san wannan. Wannan wadih ne sarahatan, maganan tsakanin karantarwar mu da karantarwar wa'incan abu ne wanda yake tazaran shi ya kai nisan sama da ƙasa. Kuma duk wanda yake maganan cewa suna kafa hujja ne na maganganun malaman mu, ƙarya yake, dan bai karatu ba, baya binciken littafan mu. Dan abin da zai je ce wancan yaron da ya je gama tsalle tsallen shi duk inda ya buɗo sai dai ta masa raddi, ba dai masa raddi ba cikin littafin Ibn Taymiyyah, wanda bai ya zauna ya karance su ba. Teach yourself sai yana yi, teach yourself. Wancan yaron teach yourself yake yi, wancan dan tsagiyar teach yourself yake yi, bai fahimci karatu, bai zauna gaban malamai ya karanta ba. Ko ba ka iya fahimtar karatu sai ka zauna gaban malamai. Ya gama tsalle-tsallensa bai iya kawo dalili akan haka ba. Kuma hasali an san 'yan Boko Haram duk kafin su kafa hujja da wato Qur'ani, maganganun wasu malamai da ayoyin Qur'ani suke kafa hujja. Me yasa baka ce ayoyin Qur'ani na shi koyar da su wannan ta'addancin ba? Duk hadisan Annabi suke kafa hujja su yi wannan ta'addancin. Kabbara suke, hadisai suke karantowa. Me yasa baka zargi hadisan manzo Allah ba idan har kana so ka tabbatar da wai adalci? Kaga ba haka ba ne. Kuma kallon da Kiristoci suke mana kallo ne da suke ma musulmai baki ɗaya, ba wai suna ma kallon wani ɓangare ba. Gani suke ma Qur'anin annabin ne ma ya koyar da wannan ta'addancin. A yayin da ku kuna ganin mu ma koyar da shi, kun ga wata ƙofa kuka ba ma Kiristoci da wasu Mayahudawa su zagi addinin musulunci. To wannan yana daga cikin abubuwa wanda nake so in ja hankali a kai, ma faɗa musu cewa ba wai muna neman taimakon ku ba ne, dan Allah ya riga ya ba mu nasara. Babu nasarar da ba gani ba a ƙasar ta karantarwar sunna. Yau gashi ana san barka, kuma mun san hatta wasu abubuwan akwai su a cikin littafan, hatta wasu abubuwan mun tabbatar da su, kuma kuna bi, wanda ga su nan kala-kala. To sannan matsala ta gaba shine, duk da kasancewa suna da abubuwa wanda suke abin zargi tare da su, hatta akan abin da ya shafi wahayi, sai ka ji sun ce mu muna kafirta su akan abin da ba su da dalili a kai na cewa muna kafirta su. Babu abu ƙwaya ɗaya da ɗan ɗarika zai fito ya ce mun kafirta shi akai. In ma mun faɗa sai dai mu ce kafirci ne yin haka.
Kaka kawo min hujja da wani maganan wani malami. Kawo min a littafi ko wani malami ya faɗa ka wannan audio ko video, shi ya san dalilin da ya faɗa ka. A kawo littafi da malamai suka yi wannan fatawar. Allah ya saka ma Sheikh Abu Aisha da Alheri As-Salafi. Sheikh Abu Aisha As-Salafi ya warware mana abubuwa, duk wanda ya bi wannan karatu ya fahimta. Amma ina yin brief explanation ne akan wannan bayanin, shine jama'a su fahimta. Kar ku tsaya wasu wawaye suna wasa da hankalinku. Ka je lahira ka gane baka da wayo. Batun maganan wa'innan maganganu na takfir, kafirta mutane, ba ma yi, domin mutane ma ba sa bambanta tsakanin kufrul wasafi ko takfirul wasafi da wato kafirtawa na sifa da ta'ayin, wato kafirtawa na ayyanawa. Wancan yaron da ya je ɗauko bayani, akwai kafircin ma da ya ɗauko yana karanta cikin littafin ba aka ce an ce wanda suka yi kaza kafare ne. Akwai kufrul asgar, akwai akbar, akwai shirkul akbar, akwai asgar. Bai iya bambance haka ba, bai iya bambance haka ba. Amma kawai sai ɗauko inda shirkul asgar yake sai ya maka ta ce shi ita ma shirkul akbar ne, ko saboda bai fahimci karatu ba, ba gaban malamai ba, ɗaukowa kawai ya ɗauka larabcin shi zai kuɓutar da shi. Ba zai yiwu ba. Wannan ku fahimce shi. Wato wannan duka yana daga cikin abin da nake so jama'a su fahimta akan abin da ya shafi mu Ahlus sunna. A raka mana adalci, ba ku da abu ƙwaya ɗaya da za ku soke mu akan ta ko ku ce mun muka ƙarya. Hasali mu muke da abubuwan su kanku da yawa, amma duk mun kawar da kai akai ba don ko so muke muku fahimce mu. Yasa malami wani su daman malaman ku abin da suke yi da hayanai da suke dama ai suna yi ne saboda hargitse kar a fahimci gaskiyar. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wa lagaw fihi la'allakum taglibun. Ku yi hayaniya ko za ku yi galaba. Shine duk inda muka zo muna karantarwa ta fahimta, sai wani ya zo ya ta zage zage da sunan shi malami ne, alhali bai fahimci karatu ba. Jahilai ne suka dora mai rauni suka ce malami ne kuma ya yadda. A duniyar ilimi ba komai ba ne shi. To kun ga mu ke da abubuwan da muke zargin ku da yawa, tun daga kan abin da ya shafi wahayi ma. Na san kun yadda da Usman Dan Fodiyo. Usman Dan Fodiyo cikin littafinsa ya ce duk wanda ya yi itikadin cewa an masa wahayi ya yi ridda, ya yi ridda. Kun faranta wannan, kun san shi. Amma ga shehun ku Tijjani ya yi da'awa an masa wahayi. Wannan salatul fatihi wahayi ce, kaman wahayi ne a gare shi. Wannan kuma wannan abin wanda mutlakan a yadda Dan Fodiyo ya faɗa ridda ne, kuma ridda ne a musulunci. Wanda yake da ja ya koma ya karatu. Mu da kuke ma da'awan mu jahilai ne, duniya ai ta sani, mutane suna bi, masu hankali ne suke bi, wanda bai da hankali dama bai da hankali. Amma alhamdulillah, shi yasa muke wannan bayan, mun san akwai waɗanda za su iya fahimtar mu. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne, bana so ya tsayi, da haka ku shiga taitayen ku. Muna nan ba za mu gushe muna gaya muku gaskiya. Wannan ita ce nasiha ta biyu, ko saurara ta uku.